الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashan Sunna TV, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka don tattaunawa akan ɗabi'u na gari ko kuma nagartattun ɗabi'u ko halaye na gari. A wancan sati abin da muka tattauna a kai shine takaitacciyar magana muka yi akan yadda mu'amala tsakaninmu da Ubangijinmu ya kamata ta kasance. Wannan shi zai sanya bawa ya samu fada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wancan mu'amalar da muka yi magana a kanta, a kanta ne Allah Tabaraka wa ta'ala ta turo dukkan annabawansa gaba ɗaya akan kowa ya gaya wa al'ummarsa shi Allah shine kaɗai abin bauta, shine ake ƙasƙantar da kai a gurinsa, shine ake neman arziki a gurinsa, shine ake neman haihuwa a gurinsa, shine ake tsananin tsoron kamunsa, shine ake sansa so mafi ƙololuwa, shine ake kwaɗayi kwaɗayi mafi ƙololuwa a gurinsa. Wannan shi ya haɗa ya zama bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kaskantar da kai mafi kololuwa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kalmar Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut tagut. Mun tura wa kowace al'umma da ɗan saƙo. Aikin ɗan saƙon nan shine ya gaya wa al'ummar su bauta wa Allah shi kaɗansa, su nisanci dukkan abin da ke kishiyantan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da Allah ya turo annabawa gaba ɗaya da su da shi. To abin da za mu tattauna a yau insha Allahul Karim, mu'amala ta biyu mafi girma ita ce mu'amala da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Duk da manzon Allah ya riga da ya bar duniya, ya bar duniya shekara 1400 da yafi da suka wuce, to amma duk da haka akwai mu'amalar da Allah shi yake buƙatar mu yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, duk da cewa baya raye a yanzu. Allah ya ƙara manzon Allah daraja, Allah ya ƙara manzon Allah ɗaukaka, Ubangiji ta'ala ya ƙara masa tsira da aminci, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana sansa. Bayan san da ake wa Allah Tabaraka wa ta'ala, babu kuma wanda ya zama wajibi a so shi, tilas a so shi. Imanin mutum ba zai zama ya cika ba, ya gamsu ba, ya zaunu ba, imanin ya zama karɓaɓɓen imani a gurin Allah, irin imanin da zai tsiratar da shi daga gagarumar azabar Allah Tabaraka wa ta'ala, sai bayan ya ji na san manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, wani lokaci yake cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, la'anta ya rasulullah, la'anta ahabbu ilayya min kulli nafsin illa nafsi allati bayna jambayya. Yace ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kai ka fi zama abun so a gare ni sama da komi sai dai raina da ke tsakanin kafaɗuna. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce hatta al'ana ya Umar, ai da sauran magana tukunna har yanzu ya kai Umar, har yanzu da sauran magana tukunna. Bayan kwana ɗaya biyu, Sayyidina Umar, Allah ya kara masa da imanin sa ya kara haɓaka, ya kara zama, ya zo cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya Rasulallah, la anta ahabbu ilayya min kulli nafsin hatta nafsi allati baina jambayya. Ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka fi zama abun so a gare ni sama da komai hatta raina, na fi son ka ya manzon Allah sama da raina, sama da raina. Shi annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki alkawari daga dukkan annabawa gaba ɗaya tun gabanin isowansa, tun daga kan Annabi Adamu alaihi salatu wasalam har zuwa kan Annabi Isa, babu wanda a zamaninsa Allah ta'ala bai yi alkawari da shi ba akan cewa in har annabin na nan a raye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, to shi wancan annabin zai bar duk abin da yake yi, duk saƙon da aka bashi ma, to yanzu an fasa nashi saƙon, ya zo ya taimaka wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi, ya so shi, ya taimaka masa, ya zama ainihin ya zama jagaba wajen agazawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dukkan annabawa kowa ya ɗauki wannan alkawarin da kalmar Allah cikin suratul Ali Imrana. Allah ta'ala ce wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ambata musu ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, a yayin da muka riƙe alƙawuran dukkan annabawa gaba ɗaya, lama ataitukum min kitabin, duk abin da na baku na littafi, wa hikimatin, na baku hikima, na baku manzanci, na baku sunna, thumma ja'akum rasulun, sai ga manzan nan ya zo ku, babban manzan nan. Malamai suka ce an masa ni kira saboda matsayin manzan ne, babban manzo, wani babban manzo sai ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, yana mai gaskata abin da ke tare da ku, la tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi manzan, wala tansurunnahu, kuma za ku taimaka masa. Qala, Allah ce, a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, kun yadda kuma kun ɗauki wannan alƙawarin? Qalu aqrarna, dukkan annabawan gaba ɗaya suka ce mun yadda, mun gamsu, mun amince ya Allah. Qala, sai Allah ce, fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidina, kuma ni ma ina tare da ku, ina tare da ku cikin masu shaida cewa kun ɗauki wannan alƙawari din. Kuma wannan alƙawarin da Allah ya ɗauka da annabawan ba wai wasu kaɗai ba, ba akan su kaɗai ba, a'a, sai da ya umarce su gaya wa dukkan al'ummar su gaba ɗaya. Kaddara annabin zai bar duniya, sai an al'ummar su suna nan a raye, al'ummar suna nan a raye, sai manzon Allah ya bayyana sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To lallai lallai ne, lallai ilalla al'umman wancan annaba, wa'ancan annabawan su bar abin da ke hannunsu, su bar littafan da ke hannunsu, su bar karantarwar da ke hannunsu, su bar karantaswan da ke hannunsu, su zo su taimaki manzon Allah sallallahu ta'ala sallama. Shi yasa Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika minkum fa ulaika humul fasiquna. Duk wanda ya juya baya daga wannan, daga cikin ku, bayan ya ji wannan maganar, bayan ya ji wannan alkawarin, sai ya juya baya ya bar abin da annabin ya gaya masa na cewa abin da ke kansa idan manzon Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallam, su bar abin da suke kai su bi manzon Allah, sai ba su yi ba, to Allah ya ce wa'annan su ne cikakkun fasikai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka kare mu daga fasikanci, babban fasikanci irin fasikancin kin bin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu ta'ala wasallam ke cewa in baka san waye ni ba, dan wani ya ce, ya zo ya ce masa ka ba mu labari game da kanka. Ya ce ni ne albishir ɗin Annabi Ibrahim, babana Ibrahima, ni ne albishir ɗin babana annabi, ni ne addu'an babana Ibrahima, ni ne addu'an Annabi Isa ɗan Maryamu, ni ne wanda babata ta yi mafarki cewa wani haske ya fito daga jikinta ya haska manya-manyan biranen duniya gaba ɗaya, to ni ne wannan. Annabi Ibrahim ya yi addu'a a cikin suratul Baqara, yake cewa wa ba'ath rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, ka turo annab, ka turo wani, ka tada wani annabi, wani manzo daga cikin mutanen Makka ya Allah, daga cikinsu ya Allah, wanda zai zo ya tsarkake su, ya kanta musu littafinka, ya kanta musu sunna, ya tsarkake su daga zunubansu ya Allah. Kai kana da iko, kana da ƙarfin kai wannan ya Allah, kana da hikima ya Allah. Ya ce to annabi ce ni ne wannan addu'ar. Allah ya karɓi addu'an babana, kakana Annabi Ibrahima. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa kuma ni ne addu'an ko kuma albishir ɗin Annabi Isa ɗan Maryamu da yake cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Annabi Isa ɗan Maryamu yake cewa, yake albishir cewa ina muku albishir bi rasulin, da wani manzo, ya'ti min ba'di, zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, zai zo bayana. To sai ga manzon Allah ya bayyana sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yace ni ne mafarkin babata, ta kwanta ta yi bacci, ta yi mafarki, Allah ta'ala ya fidda haske daga cikin ɗakinta, ya fidda haske daga jikinta, wannan babban hasken ya haska duniya gaba ɗaya. To ni ne wannan hasken, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. San annabi wajibi ne, san manzon Allah tilas ne, wajibi ne akan duk wani musulmi ya je yana san annabi sallallahu alaihi wasallama irin san da ba zai iya ma kwatanta ta ba, irin san da tana da girman gaske, irin san da wato ba zai iya jingina san a jikin wani ko wasu ba, face ya ji wancan san na annabin ya ga ya haura duk wani so gaba ɗaya. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. La yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku baya zama ya cika, imanin ɗayanku baya zama gagarumin imani, imanin ɗayanku baya zama ya zauna, hatta akuna ahabba ilaihi, sai na fi zama abun so a gurinsa, min waladihi, sama da 'ya'yansa, wa walidihi, sama da iyayensa, wa nasu ajma'ina, sama da dukkan duniya gaba ɗaya, sama da dukkan duniya gaba ɗaya. Kai ba ma wannan ba, a'a, sama da shi kansa. Sai mutum ya je yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da yadda yake son kansa. Shi yasa ko lokacin da zai hijira daga Makka zuwa Madina, lokacin da ya gana da mutanen Madina a bayan garin Makka, a lokacin babu wanda ya masa rakiya sai babbansa Al-Abbas. Ko lokacin ma Al-Abbas din bai musulunta ba, amma ya masa rakiya saboda ganawa da mutanen. Dan shi Al-Abbas radiyallahu anhu yake cewa duk da cewa bai musulunta ba, amma bai san mutanen da suka taho daga Madina don ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ga dan uwansa Abdallah. To wannan ya sanya shi Al-Abbas ya ce ba zai iya barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gana da mutanen da bai san su ba, kuma shi kadai. Ya masa rakiya suka gana, ana sanyi sosai, wata na haskawa sosai. Ya mai rakiya suka je suka zauna. Daga cikin kalmomin da manzon Allah ke gaya mu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in ya zo Madina za su ba shi kariya. Suka ce sun amince za su ba shi kariya sama ne za su ba da kariya wa 'ya'yansu, sama da za su ba da kariya wa danginsu. In ya ga wani abu ya taba shi, to sai bayan sun riga sun kare. To kuma wannan mutanen Madina, Allah ya saka musu da alkhairi, sun cika wannan alkawarin ƙwarai da gaske, sun cika wannan alkawarin ƙwarai da gaske. Sahabban Annabi sun gwada mana yadda ake son Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sun gwada mana yadda ake son Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da iyaye, sun gwada mana yadda ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kai, sun gwada mana yadda ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da 'ya'ya, sun gwada mana yadda ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda ake son dukiya, sun gwada mana yadda ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda ake son komi da komai da kowa baki ɗaya. Maganar da suke yi cewa fidaka abi wa ummi, fansanka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zan iya ba da iyayena, baba da mama, baba da baba, in ba da su in an ce sai an yanka su sannan ka tsira, to zan iya ba da su a yanka su saboda sama da ka tsira, saboda ka tsira, saboda ka samu tsira. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne a cikin duniya ake son sa sama da ake son iyaye, sama da inda ake son kowa da kowa, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sahabbai sun gwada wannan ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada mana shi Allah ana son sama da komi, ana son manzon Allah sama da komi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ana son wannan addinin sama da komi. Bangarori guda takwas ne na abubuwan da ake so a rayuwa, kuma dan ka so su baka yi laifi ba, amma za ka yi laifi ne idan ka so su sama da san Allah, sama da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sama da san ainihin abin nan addinin Allah. Allah ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka ce musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in kana aba'ukum, idan iyayenku sun kasance, wa abna'ukum, in yayanku sun kasance, wa ikhwanukum, in yan uwanku uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya sun kasance, wa ashiratukum wa azwajukum, in matanku sun kasance ko mazajenku sun kasance, wa ashiratukum, idan dangi sun kasance, wa amwalun iktaraftumuha, idan dukiya da kuke tsururanta kuke kai kawo wajen neman ta ta kasance, wa tijaratin takshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke tsoron kar ta lalace in ta kasance, wa masakin tardaunaha, idan gidajen da kuka zauna sun kasance, a habba ilaikum, sun fi zama abun so a gurinku, minallahi wa rasulihi, sama da Allah, sama da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wa jihadin fi sabilihi, sama da ƙoƙarin ɗauka addinin Allah. Kuna ganin cewa za ku iya watsi da al'amarin Allah, za ku iya watsi da al'amarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku iya fatali da addinin Allah saboda wa'annan abubuwa guda takwas.
To fatarabbasu, ku zauna cikin wannan bala'in, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. Saboda haka kenan ashe in ana maganan Allah da manzansa da addinin, duk wata soyayya dakatawa take, tsayawa take a baya. Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, wata rana mahaifinsa, lokacin mahaifin bai musulunta ba, tun ana zaman Makka, mahaifin ya taɓa wasu kalmomi wanda suke gwada taɓa darajar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Duk da sanyin hali na sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, duk da yadda yake da saukin hali da taushin hali, amma in an taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar bai da ainihin sauƙi a lokacin. Bai ankara ba ya kwaɗa baban nasa mari, kau ya kau da shi da mari, ya ƙara masa na biyu. Laifin da baban ya masa ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. San da shi sayyidina Abubakar ke wa annabi ba za ta bar shi ya bari babansa ya zagi annabi bai taɓa jikin baban ba. Ya je ya gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ce ka bani dama ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam in zaro kansa. Manzon Allah sallallahu ta'ala sun ce a'a, dhanna nuwasihi, kaɗan barin mu mu masa mu'amala, watakila zai musulunta. Allah ya taimake shi ya musulunta a fatahu Makka. To kaga yadda ake gwada wa iyaye in sun taba annabi ba a saurara musu, ake gwada wa iyaye an fi son annabi sama da yadda ake son su. To in ya zan iyayen da suka haifi mutum ma, in ana maganan san da ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana iya fatali da su dan san da ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ba za a iya taka masa birki ban in ana maganan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Sahabban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sun gwada mana yanda ake son iya ake son annabi sallallahu alaihi wasallam sama da yanda ake son ƴaƴa. Wata rana sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, kamar yadda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi ma suka fidda hadisin a babin da ke magana akan barin mata su je masallaci idan sun nemi za su je masallaci din, kar a hana su. Wata rana shi sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, na ba da bayanin cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce idan ta'adarat imra'atu ahadikum ila al-masjidi fala yamna'aha. Yace idan matar ɗaya daga cikin ku ta nemi izinin za ta je masallaci ibada ko sallah, ko za ta ana karatu a masallaci, kar ya hana ta. To shi sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, yana da ɗa da ake kira Bilal. Ba Bilal bai kiran sallah ba, wannan din wani Bilal din ne, mutum ne tsayayye a addini sosai. To wai a lokacin ya ga mata sun fara sake layi, sun fara sauka daga kan hanya, sai ga su kan kishin addinin bai kamata a ce an bar mata sun je masallaci ba. Ya ce lanamna ahunna, wallahi mu kan za mu hana su, babu wata mata za mu bar ta je masallaci, za mu hana su wallahi. Faɗin wannan magana ta sa shi sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, mai ruwaito hadisin ya ce sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, sai da ya masa faɗa, ya masa mummunan magana sosai, irin mummunan magana da bai taɓa yi kowa ba a rayuwarsa. Daga ranan ya ce ya yanke masa magana, har ya bar duniya ba zai sake masa magana ba. Laifin da ya yi shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, shi kuma ya yi wa maganar manzon Allah martani. Duk da shi abin da ya faɗa ba ya faɗa ba ne domin ya yi wa manzon Allah martani, amma babansa ya fassara wannan maganar a matsayin martani, cewa wani kishin addini ne yasa za ka yi wa manzon Allah, annabi ya ce ku bar su, kai ka ce ba za mu bar su ba, kai wa ɗin su waye? Daga ranar ya bar masa magana har ya bar duniya. Yana kwance zai bar duniya, yana cikin halin rashin lafiya. Shi Bilal ɗin ya zo yana kuka, yana neman ya masa afuwa, ya yafe masa. Jama'a suka zo suka sa baki, suka ce ya Abdullahi dan Umar, tsakanin fa musulmi da musulmi kwana 3 manzon Allah ya yanke sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce masa a'a, ai ba ai wannan tsakani, in tsakani na da shi ne sai mu daidaita, amma in tsakaninsa da annabi ne, annabi ya faɗi magana shi kuma ya yi martani, ku bari kawai mu haɗu da shi a gaban manzon Allah in mun je kiyama sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda ake son annabi sama da san 'ya'ya. A gwada wa 'ya'ya ba su isa ba, annabi na gaba da su, dole su bi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sahabban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sun gwada mana yadda ake son annabi sama da yadda ake son rai, sama da yadda mutum ke son kansa. Wajen kare darajar annabi, wajen kare mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai iya mutuwa, zai iya barin duniya, zai iya shiga dukkan wani hatsari, duk girman hatsarin gaba ɗaya, domin ya kare waye manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sun gwada mana wannan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. An je filin yaƙin Uhudu, lokacin da kafirai suka kawo farmaki wa tantin da manzon Allah yake kai, yake ciki sallallahu alaihi wasallama, ya zan tsakaninsu da annabi babu kowa. A nan sahabban annabi da yawa suka gwada yadda ake kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai sahabin da ya zo ya rungumi annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi na kwance, Aka dinga ainihin aiko kibiya da mashi da sara a kansa, da a taba annabi gara a taba shi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Har abubuwa suka yi sauƙi, da aka zo aka daga wannan sahabi din, sai gashi nan da suka da sara a jikinsa, sun kai suka da sara guda 70 a jikinsa wajen kare manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Su sun yadda da ka zunguri mutuncin annabi gara su bar duniya, gara su bar duniya. Lokacin da wani Ka'ab ibn Ashraf, idan ba a mata da ni ba, ya zama ya kai matuƙa wajen taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai da manzon Allah ya tura ya ce wane ne zai je ya ɗauko min kanwa ne, ya zagi Allah, ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabbai, Muhammad dan Maslam, ya ce ya yadda, ya haura ya je har gidan shi Ka'ab ibn Ashraf, ya haura gidansa, gida ne mai tsawo mai dogo sosai, amma ya shiga gidan ta hanyar dabbobi, ya je har ya samu daman samunsa, ya saro kansa, ya tsallaka kan katanga, ya faɗo, kafansa ta karye, da ƙyar ya jawo kafan har zuwa Madina. Kafin ya iso kafan ya sintime sosai. Ya zo ga manzon Allah ya je ya same shi ya saro kansa, kuma manzon Allah ya tabbatar da haka, ya masa addu'a kafan ta warke sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sanda ake wa annabi ba kamar sanda ake wa kowa ba ne, ba kamar sanda ake wa kowa ba ne. Shi yasa ɗaya daga cikin mutane wanda a shekaru 30 da suka wuce ya rubuta littafi The 100 Most Influential Figures in the Whole World, ya ce ya yi bincike, mutumin nan ba musulmi ba ne, ba Yahude ne, Michael Hart, ya ce ya binciko tun daga farkon duniya har zuwa zamaninsa, ya yi bincike kan mutane 100 da suka fi kowa daraja da matsayi, suka fi kowa samun matsayi a tsakanin al'ummansu da mutunci a tsakanin al'ummansu. Ya ce babu kamar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, babu kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutumin nan ba musulmi ba ne. Kusan shekaru 3 ko 4 da suka wuce, lokacin ya riga shekaru sun riga sun kai masa ma, ya gabatar da wata muhadara, wata lecture, wata kasida a Ingila. Taron waɗanda ba musulmi ba, kiristoci da sauransu, suke tambayansa, me yasa baka sa annabi Isa a na farko ba, ka sa Muhammad a na farko cikin mutanen da ya zama na jama'an suke sansa, suke mutunta shi, suke daraja shi, ya samu fifiko a tsakanin al'ummarsa? Sai ya tambaye su ya ce, a cikin ku nan gaba ɗaya wane ne yake jin idan aka zagi annabi Isa zai iya ba da ransa wajen kare annabi Isa? Suka yi shiru. Ya ce to kuma su musulmi tun daga na farkonsu har ƙarshensu, tun daga manyansu har zuwa ƙananansu, babu wanda yake jin bai shirya ba wajen ba da kariya wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dukkan musulmi gaba ɗaya a shirye suke dukkan su kare idan an taɓa manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Sanda suke wa annabi ya kai matukan wannan. Saboda haka shine na farko, sauran kuma su biyo baya. Shine na farko, sauran su biyo baya sallallahu ta'ala wasallam. Ba a yi ba, waye kai, waye kamanka, waye san asali ya naka, waye samu yabo irin ya naka, waye samu rabo irin ya naka, babu wannan. Shine wanda in an je na tashin alkiyama sai an jira shi, sai ya zo ya yi sujada wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya roki Allah, ya yi jinjina wa Allah, sannan a fara hisabi. In an kammala hisabi an je shiga aljanna, kowa zai tsuru tsuru. Bayan an riga da an kammala hawa siraɗi, sai an tsaya kuma an jira shi ya koma ya yi sujada wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ba shi izini a zo a buɗe aljanna, ya zo ya kinkasa kofan aljanna, ya yi sallama, mala'ika ya ce wane ne? Mai mala'ikan da ke gadin aljanna ya ce wane ne? Ya ce Muhammad ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce bika uminna Allah naftatihu li ahad, naftatiha li ahadin qablaka. Mu ne aka umurce da kai, aka umurce mu kar mu buɗe wa kowa aljanna gabaninka. Sai annabi ya buɗe aljanna sallallahu ta'ala wasallam, ya wuce, sauran abun nan annabawa sun wuce, sahabbai sun wuce, sauran manyan nagartattun bayi sun wuce, sannan kuma Allah da mu ma mu wuce daga bayan insha Allahul karim. Wannan shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi, jazakumullahu khairan. Wannan shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan san da ake wa annabi ta kai matuƙa. To bambancin mu da sauran jama'a, imma sauran yan bid'a da sauran jama'a, su sun damu da tsayawa akan soyayyar kadai. Mu kuma abin da Allah ya ɗora mana shine kar mu tsaye da soyayyar a jikin san kadai. A'a, wajibi ne san da muke wa annabi ta haifar da biyayya wa manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Duk wanda sansa wa annabi sallallahu alaihi wasallam bata iya haifar da biyayya wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to samun aljannansa kai tsaye ba lalle ba ne. Zai iya samun shiga aljanna Amma watan wata rana. Amma wanda ya haɗa soyayyar da biyayya, ya yi ƙoƙari soyayyar tasa ta bunƙasa, ta haifar da biyayya wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to wannan shine wanda zai samu aljanna kai tsaye. Dan abin da Allah ta'ala ce kenan, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama fa ulaika ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ce wa man yuti illaha, duk wanda ya bi Allah, ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, war rasula, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan mutumin fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. An saukar da wannan ayan ne kan wani mutumin da soyayyarsa wa Annabi ta kai matuƙa a cikin garin Madina. Shi ko cikin dare in yaji kawai tuni tuna Annabi sallallahu ta'ala sallam, sai ya tsallako ya dawo ya zo kofan gidan Annabi. In ya kalli kofan gidan kawai, to shi sai ya samu kwanciyar hankali ya koma gida. Wata rana kawai sai tuna in an faje an je lahira an shiga aljanna, to ganin Annabi kenan yana da wahala, sai dai kawai Annabi na hidima da sauran annabawa. Wannan ya sanya zai tsallako ya zo ya samu manzon Allah cikin damuwa, cikin kuka, cikin alhini. Annabi ya ce masa, me ya faru? Ya ce yanzu kenan an tafi aljanna na tashin alkiyama ba za mu sake ganin ka ba, kana cikin annabawa ana ta hidima. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala sai Allah ya saukar da wannan ayan: in kana son ku yi mu'amala da Annabi a cikin gidan aljanna kai tsaye, to ga abin da Allah ya ce ka yi. Wa man yuti illaha wa rasula, bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zai sanya ka samu ka zan cikin annabawa, cikin tawagan annabawa, cikin tawagan salihai, cikin tawagan siddiqai, cikin tawagan jama'a masu yawan gaske. Saboda haka soyayya da kuma biyayya wa Annabi na haifar da samun nasarar tashin alkiyama. Allah ya taimake mu. Yan uwa, wannan shine ƙarshen abin da yake darasin mu na wannan sati. Fatan mu Allah tabaraka wa ta'ala ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kara mana iya mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kara mana biyayya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.